Fa'iza tana jin abubuwan da suke faruwa a can garin Daɓe, inda ta aika Ɗan Maraya domin ya rinƙa jiyo mata sirrin da Bintu take ciki a can garin. Wato wannan lamari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, inda a yanzu haka makircin Fa'iza zai fara tasiri tare da Bintu da kuma mahaifin Bintu, inda babu shakka dai Fa'iza ta yi Allah wadai da zuwan Bintu cikin rayuwarta, inda take da na sanin cewa Bintu ta shigo rayuwar mijinta ta kuma raba ta da mijinta. To a yanzu haka sai ku bi mu a sannu a hankali domin ku ji irin makircin da ta ƙulla tsakanin mahaifinta da kuma Bintu, tsakanin mahaifin Bintu da kuma ita kanta Bintu, inda Fa'iza ta haɗa su rigima da kuma wasu ƙullalliya da ta ƙulla. Wannan lamari ya yi matuƙar ɗaukar hankali wanda an yi wannan makircin da Fa'iza ta yi a cikin shirin Gidan Sarauta ya ɗau ɗumi, inda babu shakka mahaifin Bintu ya yi matuƙar Allah wadai da irin wannan lamari, inda babu wanda ya san cewa Fa'iza ce ta haɗa wannan kitimurmura, inda a yanzu haka dai za ku biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin kitimurmurar da Fa'iza ta haɗa tsakanin Bintu da kuma mahaifin Bintu, inda a yanzu haka za ku ga inda kaka ya zo domin ya kashe. A yanzu haka za ku ga inda kaka ya zo domin ya kashe Bintu. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda babu shakka a yanzu dai muna kawo ma sharhin Gidan Sarauta, wannan shahararren season ɗin da ya fice a cikin social media, ko kuma in ce a masana'antar Kannywood. Yana ɗaya daga cikin fina-finan da suka yi shuhura a cikin wannan shekara. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. To mai sauraro, kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da wannan shahararren shiri na Gidan Sarauta. Babu shakka Fa'iza ta yi matuƙar yin nadamar abubuwan da ta aikata, inda a yanzu haka ta yi alwashin cewa tabbas sai ta raba Bintu da kuma Bello, inda ta shiga ta fita domin ta ƙara haddasa wata sabuwar rigima tsakanin mahaifin Bintu da kuma Bintu da Bello, inda take so ta sawa mahaifin Bintu tsanar Bello a cikin ransa, inda har take ikirarin cewa ya kamata a ce Bello ya saki Bintu, inda ita kuma a nan hankalinta zai karkato domin Bello ya dawo gare ta, inda a yanzu haka sababbin makirci take ƙullawa yadda abubuwan za su yi tafi, inda aka shigo da kaka. Shin kaka ya dawo rayuwarsa ta baya ko kuma dai bai dawo rayuwarsa ta baya ba? To a yanzu haka za ku ji mu da ɗauke da wannan shiri na Gidan Sarauta mai dogon zango, inda kaka ya manta da rayuwarsa ta baya, inda yake addu'ar Allah ya shirye shi a yanzu haka, inda babu shakka kaka dai an nuna yadda aka ya je zai kashe Bintu a can garin da yake a yanzu haka.